Mutane sun fara magana kan martanin da Rashida Mai Sa'a ta yi a jiya. Momi Indiana ta yi magana kan Sultan JGN. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa mutane sun fara magana akan martanin da Rashida Mai Sa'a ta yi a jiya, inda kowa dai ya sani a jiya a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Labarin TikTok mun kawo muku wani faifan bidiyo wanda Rashida Mai Sa'a fa ta fito take ta maganganu, inda take magana ko kuma dai take mayar da martani akan abin da Rukayya Dawayya ta yi a jiya game da Ummi Nuhu. To exactly dai a jiyan ne dai ita ma dai Rashida Mai Sa'a ta fito ta tofa albarkacin bakinta, inda ta yi raga-raga da ita, ta yi fata-fata da ita. To akan hakan ne dai mutane da yawa suka fito suke ta jinjina mata, domin kuwa fa dama ana ta tunanin waye zai fito ya fara mayar da martani a cikin 'yan Kannywood. To sai gashi Rashida Mai Sa'a ta fito ta mayar da martani. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin mutanen ku gane wa idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, gaskiya kin goge mana hadda. Kin ji wata kalma da kika faɗa? Idan shege ya ɓace, kika ce shege ake turawa ya nemo shi. Tabbas wannan kalmar ni ban taɓa jin taɓa, amma lallai ta yi daidai da wannan halin da ake ciki. To Ubangiji Allah, Ubangiji ya sa Ummi Nuhu wannan tattauna ya zama mata alkhairi. Allah ya shirye mu baki ɗaya da mu da su baki ɗaya. Idan shege ya ɓace, shege ake tura. Dan Allah duk wanda ya ji wannan kalmar ta burge shi ya danna mun like.
Salamu alaikum wa rahmatullah jama'a. Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a. Taken naki in ji ki. Shi yasa kike burge ni. Ba ki da tsoro kuma kina da faɗan gaskiya. Wannan ya nuna cewa ke mutuniyar kirki ce. Shi yasa ni duk wani abu da zaki na rayuwarki, na ke da mijinki da za a dinga ganin ko kina fitowa da rayuwarki, kina ci gaba da yin abinki yar uwa. Kwantar da hankalinki ki ci gaba da rayuwarki. In dai kina da gaskiya, to wallahi komai ya zo miki da sauƙi. Wannan fitowar da kika jajirce kika faɗi gaskiya ba ƙaramin abin arziki kika yi wa al'umma ba. A cikin page ina akwai mutanen saboda rashin tsoron Allah. Duk wanda ko maka ke wallahi ko kurma ne kai ka saurari hirar Ummi Nuhu kuma ka zo ka saurari hirar Dawayya, ka san cewa da Ummi Nuhu take. An fito an yi wa Dawayya nasiha, an mata wa'azi, an abin nan saboda ya zama izina ga gaba ɗaya al'umma. Mutane saboda rashin tsoron Allah kun fito ca kuna ta cewa wai ba a kyauta ba, ta ambaci suna ne ba. To ga man ga 'yan cikin su nan. Ga 'yan cikin su nan sun fito sun faɗi gaskiya. Rashida, muna yi miki, muna ƙara jinjina miki bisa tsayawaki akan gaskiya, kuma Ubangiji Allah ya ƙara tsaida ke akan gaskiya. Da daɗi ba daɗi, ko me zai faru akan gaskiya, idan mutum ya tsaya a kanta, ko me zai faru sai Allah ya bashi mafita mai kyau. Muna miki fatan alkhairi da fatan ƙara kasancewa cikin rayuwa mai daɗi da kwanciyar hankali. Waɗanda duk suke cikin matsi, Ubangiji Allah ya fitar da su suma.
Number one, ku akwai group ɗinmu na Female Kannywood Artist wanda muka ƙirƙiri group ɗin da Anti Saima da dukkan jarumai. Abubuwan da ya faru a cikin group. To kar ku yi la'akari da dan kana da wani grudges da mutum. Yau Ummi Nuhu ko da a ce wallahi tana da bakin iyaye. Na yi imani da Allah wannan hira da ta yi da Hadiza Gabon zai rage mata raɗaɗin wasu abubuwa na rayuwarta. Tun jiya da na ga bidiyon nan, ɗazukai da safe da na ga bidiyon nan, to ban zauna ba ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Wato, wannan baiwar Allah Rashida ita ce wacce kwanakin baya ta yi wani bidiyo tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da kuma wannan wawan maroƙin mawaƙin Rarara. Ita ce ta fito ta yi wannan maganganu har na kafe ta. Za ku ga raina a ɓace, amma don Allah ku saurari abin da zan ce. Rashida Mai Sa'a, na ce Rashida Mai Sa'a, Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Yau kin fito kin yi magana ta hankali.
Kin yi shiga ta hankali, kin natsu. Duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya san cewa ke matar aure ce, kuma ke mata ce kamila. Da ragowar bidiyoyinki za su kasance irin haka, na rantse da Allah da zai ba wanda zai fito ya ce zai faɗi wata bakar magana a kanki. Baki isa ki ce baki kalli bidiyon da na miki kwanaki ba. So abin da nake so na ce a nan shine, wannan rigima ta Ummi Nuhu da kuma wannan Riƙayya Dawayya, wallahi ni na ɗauka iya Riƙayya Dawayya ce, ashe sai mama ta yi habaici, ta jefa mata maganganu wanda ni ban gani ba. Tabbas da a ce na ga abin da bidiyon da sai mata yi, wallahi da sai na kafe ta. Kuma da Allah duk wanda yake da wannan bidiyon sai ma a min a tura mun mana Allah, ko a yi min sharing na ci karo da wannan bidiyo. Ba don komai ba, mu dama a wannan kafa ta TikTok wallahi gyara muke kawowa. Na rantse da Allah, idan akwai kyashi ko san rai ko san kai ko hasada ko bakin ciki, Allah ya tsine mun albarka. Kawai gyara, kuma mu ba mu isa mu gyara ba wallahi, tunda malamai ma suka kasa gyara ku. So a yanzu dai Rashida ta faɗi komai. Rashida, Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi yadda kika fito a matsayinki na ƙawarta wacce kuka yi gwagwarmaya, ko da ce kuka yi zamani tare. Kuma alhamdulillah kin faɗi wata magana da suka je lokacin Gombe, lokacin ɗan Kwambo kika ce. So akwai lauje cikin naɗi, akwai magana da kika ɓoye, na ji daɗi, amma dai kin yi highlighting ɗinta ne, kin yi wato briefing ɗinta ne ta sani fa kin san komai. So Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma Rashida, dan Allah dan Annabi, ina mai roƙonki da ni da sauran al'umma, kamar yadda kika fito haka, dan Allah idan har wasu 'yan matan Kannywood marasa kunya waɗanda kansu yake rawa suna fitowa su yi maganganu san ransu, na yi kira ga manyan Kannywood sun ƙi su ɗau mataki a kansu. Dan Allah Rashida, ki riƙa fitowa kina gaya musu gaskiya. Sannan kuma wato ba ni babban abin da yake bani mamaki shine yanzu wannan abu da ya faru da Ummi Nuhu ya kamata ya zama izina, ya zama wa'azi su gane. Na rantse da Allah, sharafin da Ummi Nuhu ta yi a lokacin ta, su wa'annan ba su yi ba. Yanzu wannan yarinya ta kwanan nan ta labari na ɗin nan, Maryam ko, dan Allah ku duba, ashe baiwar Allah nan kai. Amma da Allah zan faɗi wannan magana ne ba wai dan cin mutunci ba, ku yi haƙuri, ni ba mutuncin ta na ci ba, kawai abu ne wanda aka kira ne aka faɗa min. Babanki Ummi, har na Ummi ya sunanki Maryam ba labari na, babanki driver ne, babanki yana jan school bus a Abuja, babanki ba attajiri ba ne. Ni dama tun da kika shigo Kannywood na san ke ma 'yar Malam Shehu ce. To amma ba za ki rufa wa kanki asiri ba, ki riƙa fitowa kina wasu maganganu. Eh, asalin ki ma 'yar Borno ce, 'yar Southern Borno, 'yar Bayo Local Government mahaifinki. A gaskiya mu 'yan Borno ba haka muke ba. Yawwa. So a daga ƙarshe Rashida, Allah ya saka miki da alkhairi. Dan Allah a tura mun bidiyon da sai mata yi, so nake na sharhi akai.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Momi Indiana ta yi magana kan Sultan JGN. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Momi Indiana, wadda take a matsayin uwa ta wani duk ɗan TikTok wanda ya san yana da kirki. To fa ita ma Momi Indiana uwa ce a TikTok. To fa ta fito ta yi magana akan kwamushe Sultan JGN, inda kowa dai ya sani a taƙaice wasu hukumar DSS fa ta kwamushe Sultan JGN. To akan hakan ne dai fa Momi Indiana ta fito ta yi magana, inda ta ce gaskiya wannan abu da aka yi wa Sultan JGN fa ba a kyauta masa ba, domin kuwa ya ci a ce an yi bincike sannan a kama shi, ba wai kawai a je a kama shi yana zaman zamansa ba. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Na gaishe ku. Jama'a, na fito zan yi bidiyo ne akan Sultan. Sultan dai kowa ya san shi a duniyar TikTok ɗin nan, yaro ne ba ruwan shi, baya shiga harkan kowa, kamilalle wanda ya san ciwon kansa kuma ya san girmama na gaba. Amma kun san shi kaddara idan ya zo wa bawa ba yadda muka iya. Sannan idan ka ji abu ya faru haka, yana da kyau ka yi bincike sosai kafin ka sa bakinka a ciki, musamman abun da ya shafi jami'an tsaro. Lokacin da abu yake farawa ba mu san me ba, an ɗauke shi ne muka samu labari. To amma ni a iya bincike na da na yi, na gano cewa Lallai lallai DSS ba za su cutar da Sultan ba. Duk binciken da za su yi, idan suka gama bincike suka tabbatar bai da laifi, wa rabbul Ka'aba za su dawo da shi kuma za su sake shi. Abin da nake so ku gane, wato shi DG SS, wato Director SS na kasa, in person of Dr. Mr. Tosin Ajayi, a cikin wannan wata da muke ciki, July 20 ga wata, yayi yana committing kansa akan justice da human right, baya wasa da wannan. Yayi releasing mutane 12 that are wrongly detained tun 2022, su 12, kuma ya compensating nasu da miliyan 10 10. Ina so ku gane, tun da ya iya ɗauko tsoffin mutane ma a baya, ya sa an yi bincike, an gane ba su da laifi, an sake su. A cikin waɗanda aka saka akwai wani Abdul Yaƙini Salisu, wanda aka zarge shi da batun Zuba Kaduna axis ɗin nan, wanda aka yi operation na kidnapping da meme ɗin nan, yana ciki a cikin wanda aka kama. To amma kun ga da aka zo aka yi bincike aka gane, kun sai da case na kidnapping yake. I'm not saying laifin shi da na Sultan zai je ɗaya, ina baku misali ne. In mutum da kidnapping ne wani wuri, daga an ce kidnapping issue nan kawai completely ka zama mai laifi. To da aka zo aka duba shi, Mr. Tosin Ajayi ya tabbata an yi bincike, yaro bai da laifi, an sake shi. A kai ma aka yi compensating nasu da miliyan 10 10. To haka kuma shi Sultan, idan suka yi bincike suka tabbatar da cewa lallai lallai abin da ake faɗan nan haka ne, babu a pejinsa, ko ya san ba shi yayi ba, mu 'yan social media mun san ba shi yayi ba, sannan ba mu gama sani akan me kuma da me da me ake bincikansa ba. So mu bar su su gama aikin su. Idan suka gama, lalle zai zo. Amma ni abin da yasa na fito nake bidiyon nan, na yi nawa bincike kuma daga majiya mai ƙarfi. Ina so in sanar da 'yan uwa da abokanan arziki, ku sani a ranku, DSS ba za ta cutar da Sultan ba. Kasali ma in ta yi bincike ta gane bai da laifi, wallahi wallahi za ta dawo da shi kuma za ta yi releasing nashi. Kuma a wurin nan insha Allah ma ba zai jima ba. Abin da ya sa ce ba zai jima ba, in za a koma baya tun 2022 a ɗauki case na mutane a duba, a duba kuma ba su da laifi a sake su, ai ka na Sultan ka ya zo gidan sauƙi, don za a yi aikin ne a take. Da alamar cewa shi DGSS na yanzu din yana ya yi committing kansa akan aiki bisa adalci da rikon amana, ya tabbata ba a shiga hakkin kowa ba, ya tabbata daman wannan aiki kowa ya sani a Najeriya ba sa yin sa da wasa. Su ne kaɗai organization da suka rage fa in aka ce maka eh, kai ma a ranka ka san ba zancen compromise, gaskiya gaskiya, karya kuma kar ka dose su da shi. So abin da za mu yi, mu taya shi da addu'a, Ubangiji Allah ya dawo mana da shi cikin aminci. Sannan ina kira ga masu buɗe account da sunan mutum da hoton mutum, the same name, the same picture, ku je kuna yin abun da ba daidai ba, ku daina. Yanzu duba wannan, innocently a family man, kun je kun sashi a cikin damuwa. Very peaceful guy, kowa ya san shi bai da matsala a duniyar TikTok ɗin nan. Amma na san shi musulmi ne, zai ɗauki wannan abu a matsayin kaddara, kuma Allah ya sa sanadin ɗaukakar ce ta zo a haka. Sannan masu yin wannan kuma ku daina. Wanda ya san yayi wannan abu, wallahi ya nemi Sultan ya bashi haƙuri, ya yafe masa tun daga nan duniya, don wallahi ka shiga hakinsa. Ni na ga account a TikTok na irin wannan abu ya haddasa faɗa tsakanin mutane biyu. Ɗaya ya sa hoton wata ya haɗa, ya yi zagi, ya zagi, irin a ɗauki zagi a sa, faɗa ya zo ya kaure tsakaninsu, suna ta faɗa a junansu. Shi bai san cewa wannan, ita bata san cewa wannan account ba nashi ba ne. Haɗawa aka yi irin na munafukai ɗin, su zo su yi su haɗa faɗa, su assasa faɗa cikin mutane. Allah ya sa mu dace, Allah ya dawo mana da shi cikin aminci, Ubangiji Allah ya kare gaba.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa mutane suna ta magana kan martanin da Rashida Mai Sa'a ta yi a jiya bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango nan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Rashida Mai Sa'a, a jiya ta saki wani faifan bidiyo mai zafi akan Rukayya Dawayya, inda kowa dai ya sani Rukayya Dawayya fa ta fito tana ta magana akan Ummi Nuhu, inda take cewa dama ai an sani babu wanda ya isa ya yi abu, wanda ya yi abu na kirki ya sani, wanda kuma ya yi akasin haka ma shi ma ya sani. To akan hakan ne dai fa Rashida Mai Sa'a ta fito a jiya ta mayar da babbar martani. To akan hakan ne dai yau ma da sassafe wasu mutane 'yan TikTok suka fito suka ta gode mata, inda suke cewa dama suna jiran su ga wani ɗan Kano ɗin ne zai fito ya mayar mata da martani. To sai gashi an fito an yi martani a kai. Sannan kun ji cewa Momi Indiana ta yi magana kan Sultan GGN bayan ɓullar faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar TikTok ɗin nan, wato Momi Indiana, ta fito ta yi magana akan kwamushe Sultan GGN, Inda take kira ga hukumar DSS fa da dan Allah in za su kama mutum ya kamata su tsaya su yi bincike, sannan kuma abin da aka gaya musu su tsaya su yi nazari a kai, ba waya kawai su zo su dinga kama mutane ba. Cewar Momi Indiana. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.